Bari mu tsallaka mu tafi Birtaniya. Birtaniya da a ɗan tsukunan ta shiga cikin yan kikikaka na shugabanci, wanda Prime Minister ta Keir Starmer yake fuskantar ƙalubale a cikin gida na yayi murabus a tsakanin watanni 2n da suka gabata. Kusan za a iya cewa Keir Starmer ya sha da kyar, to amma kuma ya yi succumbing to pressure, ya miƙa wuya. Yanzu ya yadda cewar zai yi murabus nan da makonni 3 zuwa 4 kafin a sake tabbatar da sabon shugaba Labour Party. Keir Starmer shi ya kasance shugaba na kusan 10 a tsukun shekara da bata fi, shugaba na bakwai a tsukun abin da bai fi shekara 10 ba. Wannan kuma yana nuna abubuwa da yawa. Wasu suna ganin cewar kamar Birtaniya ta ƙi daɗi ta fuskar shugabanci. Menene yake faruwa?
Wato ita in kika kalli British politics, siyasar Birtaniya, duk wanda aka ce masa prime minister ne shi, abu guda biyu ne yake tsawaita wa'adinsa akan mulki, ba individual wa'adi ba. Za ki ga an waye gari wani ya daɗe ya riƙe wuya yana tsaya daɗe akan mulki, irin abin da su Blair suka yi da abin da su Maggie Thatcher suka yi. To abin da yake kawowa ita a siyasar Birtaniya, idan kana da abu guda biyu za ka daɗe kana mulki: ya zamanto kana da parliamentary majority a British House of Commons, a majalisar dokoki ta Birtaniya, kuma ya zamanto cewa kana da confidence na karɓuwa daga jam'iyyar da ta ɗora ka akan mulki, ko Labour ko Conservative. Sannan kuma idan aka dubi Keir Starmer, abinda jam'iyyar Labour Party take gudu, idan an zo zaɓe general election, kada su rasa kambunsu na su kafa gwamnati, saboda wannan matsin lamba daga su Labour Party MPs ne, 'yan majalisarsa su ne suka yi masa hayaki hatta kai ga matsin lamba ya kai ga Keir Starmer ya yi tunanin bari ya yi resigning. Dan na ga labarin ma ai da ya nuna Keir Starmer ɗin ya yi resigning. Eh, to abin da yake faruwa a nan shine
Ya yi resigning amma yana kai kafin lokacin da Haka, na wucin gadi.
Ba sauka zai ba. Caretaker prime minister ne. Eh, ƙwarai da gaske. Nan da July ina gani idan aka yi wani sabon zaɓe, ita jam'iyyar Labour Party za ta zaɓi leader ɗinta, saboda har yanzu wa'adinta ne. Daga lokacin da ta zaɓi leader daga jam'iyyar Labour Party, shi zai maye mukami ko gurbin shi Keir Starmer ɗin. Kuma abin da jam'iyyar take gudu shine in an zo zaɓen ƙasa, idan ta samu abin da ake kira loss of confidence, ta samu faɗuwar yaƙini daga British electorates waɗanda suke jefa ƙuri'a, to za ta waye gari baton ɗin, kambin ya fito ya koma hannun jam'iyyar Conservative. Ki dubi jam'iyyar Conservative ta su Rishi Sunak, tsawon lokacin da ta ɗauka Conservative ta daɗe ba ta da gwamnati, kuma babban dalilin guda ɗaya ne: repositioning na economy, yadda za a yi wa tattalin arzikin ƙasa gurbin da zai tsaya da gindin shi. Shine abubuwan a ita kanta jam'iyyar Labour Party damar da ta samu akan jam'iyyar Conservative shine gazawar shugabannin da suka yi zamani a ƙarƙashin jam'iyyar Conservative, suka kasa gyara da ɗora tattalin arzikin ƙasar Birtaniya, don Birtaniya ba ta taɓa fuskantar wannan ibtila'in na faɗuwar tattalin arzikin ƙasa ba kamar lokacin da Conservative suka yi zamani kafin jam'iyyar Labour ta karɓa. To saboda haka idan aka tsaya aka duba, shi Keir Starmer abin da yake kallo, ya ce na sauka ne akan irin gazawar da ne akan alkawarin da na ɗauka wa masu jefa ƙuri'a. Ki ji siyasa irin wadda ake buƙata. Ki dubi girman kujera irin ta ƙasar Birtaniya bayan ta Amurka. A wayi gari prime minister, incumbent prime minister, ya rubuta takarda ya kai wa His Imperial Majesty, shine King Charles da na uku: na zo na kawo ne domin in mika wato kusan niyyata ta in sauka. Kuma kin san a British laws, a dokokin Birtaniya, shi sarki ko sarauniya suna da ikon da za su kori prime minister ma idan rikicin siyasa ya kaure ya kai tsamarin da babu control a kan shi.
Ta ce kai je kalada ya isa haka.
Jekala da isa ka. Buckingham Palace tana da wannan fada shugaba, fadar sarkin Ingila ko sarauniyar Ingila za ta iya kora British prime minister. To saboda haka idan aka tsaya aka duba, za ki ga cewa duk wani dalilin da ya kawo sato kasa katsin nan, maganar gazawar shi Keir Starmer na alkawarin da ya cewa sanda yana kamfen, na ji shi yana magana, kuma na karanta wani rubutu da wani masaniya a jaridar British Daily Mail ta Ingila, inda yake cewa Duk ibtila'in da yake samun shugabannin Ingila akan tattalin arzikin ƙasa ne. Ya ce kuma duk wani loss of confidence ko loss of majority, faduwar rinjayen goyon baya, a parliament ake samu. Ya ce kuma duk idan kaga shugaban Ingila ya tsawaita ko ya yi tsawon kwana akan kujerarsa, to yana da wannan goyon
To a ko yanzu da ake ganin wannan kai faɗuwa da tashi na shugabanni a wannan abin da bai fice shekara 10 ba, shi kansa ya isa ya ƙasar tattalin arzikin ƙasar, saboda me? Mutane sun zama kenan ya tabbatar ba su da yaƙini akan shugabanninsu, majalisa ba ta da yaƙini akan ɓangaren zattaswa. A yanzu maganar da ake shine cewa fan ɗin sarauniyar Ingila ya sake faɗuwa ƙasa wanwar, wanda an ce it is the lowest a shekarar nan ma da aka
mafi ƙasa.
Faɗuwa mafi ƙasa wannan shekarar da ake ciki. Da abubuwan manufofin da ita jam'iyyar Labour ta saka a gaba tsakanin wannan shekarun ta cimma gacin su. Magana ake ta fitar da Birtaniya daga cikin European Union, Brexit. Har yanzu akan katanga suke, sun fita, a'a suna gida, a'a ba a san cibiyar magana mai suke ciki ba. Kalli foreign policy din Birtaniya, manufofin Birtaniya a ƙasashen da ƙasashen ƙetare. Kalli yadda diplomasiya ta yi tsami tsakanin Birtaniya da Amurka. Duk waɗannan abubuwa ne wanda su kansu suna alamta wani al'amari gagarumi na cewar shugabanci har yanzu yana rawa a Birtaniya, duk irin iko da tasirin da ƙasar take da shi.
To kin ga idan kika duba, za ki ga lokacin da wannan turka-turka ta kaure akan Starmer ya kasa kai ga gaci, an samu rarrabuwar ra'ayi tsakanin MPs ɗin ma da ke cikin Labour Party ɗin da anan kuma cikin British House of Commons a majalisa ɗin. Sai suka tattauna wani batu na maganar kin goyon bayan da Birtaniya take ba Amurka, a inda Starmer yake cewa it is not a British war.
Haka.
Ba yaƙin Birtaniya bane, ya ce it is an American war, yaƙin Amurka ne. Kuma ya yi ƙoƙari ya convincing ɗinsu cewa ita Amurka ta ƙirƙiri wannan abu ne don biyan buƙatar kanta.
To amma sun 'yan majalisar sun kalubalance shi don me yasa Birtaniya bata shiga ba?
To kuma akwai
Ai ita babba ally ɗin Amurka
ce. Ally ɗin, amma kuma akwai waɗanda da yawan su kuma kin san an samu discordant opinion, nan kai ya rabu, nan tunani ya rabu. Akwai waɗanda suke cewa to ai kuma idan ya shigar da Birtaniya cikin yaƙin dumu-dumu, a kalli asarar da Amerika ɗin ta yi ita ma a cikin yaƙin, kuma ibtila'in ne da Birtaniya ba za ta iya kaucewa ba. Ko Birtaniya ta shiga cikin goyon bayan Amerika, to gabaki ɗaya za a zo a yi uwar watsi, babu ƙwarya babu garin. Saboda haka sai waɗansu suke kallon akwai logic, akwai tunani, akwai fikira a tunanin Keir Starmer cewa idan ya kuskure ya bada goyon baya ga Amerika, yadda Amerika ta yi asara, Birtaniya ma za ta yi asara. To kin ga an ƙara wuta gishiri, saboda a yadda abubuwan suke faruwa nan ga matsalolinku a cikin gida na wannan koma bayan yadda za a gyara economy din, sannan kuma kun je foreign intervention, kun ba da wata gudunmawa a waje wanda kuma dole ne sai an yi amfani da resources ɗin ƙasar Birtaniya da albarkatunta da kuɗinta da makamanta, an ƙara barnar dawaki. Abinda Starmer ɗin ya guda kenan. To sai dai kawai yadda jam'iyya take kallon abu da yadda 'yan ƙasa suke kallon abu da wasu daga cikin 'yan majalisar dokokin ƙasar ba suna.